Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Shigar sauri kashi na 19. Bismillahirrahmanirrahim. Shi ko ya ajiye kayan, yayin da ya kalle ta ya kalli Munira ya ce, "Ya mai jiki?" Ta ce da sauƙi, ya ce Allah ya bata lafiya. Bai ƙara cewa komai ba, ya juya zai fita. Munira ma ta yi mamaki da bai mata sannu ba. Ranta a ɓace a ganinta wanda ya ce yana son ka abin kulawa ne, bare shi da za ta zaɓa a cikin lafiyayyu. A hankali ta kira shi, ya waiwayo ta ce, "Ka jira ni a waje." Ya ɗaga mata kai ya fita, zuciyar shi babu daɗi. Yana ganin hakan da yake kaɗai zai sa Zara ta daina maganar tana son shi. Munira ta tashi ta biyo bayan shi tana murmushi ta ce, "Khalid, ba na son haka. Ina laifin wanda ya ce yana son ka? Kana ta ɗaure fiska da shan ƙamshi, ko sannu ba za ka yi mata ba?" Cikin ladabi Khalid ya ce, "Mama dan Allah ku bar wannan magana. Duka Zara nawa take, yaushe ta san so har za ta tunkare ni da magana. Walid ne daidai da ita, ba ni ba." Munira na jin haushi ta ce, "Ai ta san da Walid ɗin ta zaɓe ka. Kai abin farin cikin ka ne, ka samu mata kamar Zara, mai kyau da tarbiyya. Tun da muke tsawon shekarun nan, ka taɓa ganin ka mata faɗa? Ko ni ka taɓa ganin na mata faɗa? Saboda ladabinta, don Allah ka daina ɗaure fiskan nan haka, ka saki ranka ku fahimci juna kai da ita." Khalid ya kalli Munira, yana ganin idan ya yi haka bai wa Zara adalci ba. Kyanta ta samu lafiyayye, su haifi ‘ya'ya masu lafiya, hankalinta ya kwanta, ba shi ba wanda idan ta aure shi za ta fuskanci wani ƙalubale ne a rayuwa a gaba. Maganar bata shige sa ba, amma sai ya ce, "To sai da safe." Ya juya ya fita. Ta bi shi da harara, ranta na ɓaci, don ta fahimci bata shige shi ba, ta koma ciki. Khalid na komawa gida, yana ta tunani tun abincin da ya ci da safe bai ƙara cin komai ba saboda rashin kwanciyar hankali. Hakanan babu komai a cikinsa ya kwanta. Tunanin maganar Munira ne kawai take yawo masa, kuma ya ƙi aminta da maganar. Washe gari ma yana shigowa, ya ajiye musu abubuwan buƙata, ya gaida Munira ya yi tafiyar shi wurin aiki. Hakan yana ƙona wa Zara zuciya, ganin bai damu da lafiyarta ba, da lafiyanta da rashin sa duk ɗaya. A dalilin hakan kuwa sai ta shiga damuwa ta ki cin komai. Munira ta haɗa mata ti da wurin ƙarfe 12, ta tada ta tace, "Zara, ki ɗan sha saboda maganin da kike sha yayi aiki, ba a son shan magani haka nan." Ba dan taso ba ta kurɓa sau biyu ta koma ta kwanta ta kulle idanunta. Da rana Khalid ya ƙara shigowa da abinci, kallo ɗaya ɗin ya mata ya ajiye ya juya. Sannan ya fita. Munira ta bi bayan shi da kallo tana jin haushi daga jiya zuwa yau har yayi rama. Ta girgiza kanta ta fara ƙoƙarin ba wa Zara abinci, amma ta ƙi, da ƙyar ta samu ta ɗan kurɓi fresh milk. Bayan kwana 2 da kwantar da ita, Walid ya kira Munira, ta ɗauka tana far'a suka gaisa. Har za ta kashe ya ce, "Mama, Zara na kusa ne? Kwana 2 ba mu gaisa ba." Munira ta ce, "Lafiyan talau, yau wata ƙawarta ta zo, sun fita gaida ƙawarsu ba ta da lafiya." Ta ɓoye masa halin da take ciki ne saboda gudun kar ya shiga damuwa. Walid ta ce to shikenan a gaida min da ita in sun dawo. Ta ce to, suka yi bankwana. Zara na kwance amma ko jin su ba ta yi saboda zurfin tunanin da ta shiga. Har bayan kwana 7 duk ciwon jikinta ya warke amma ba a sallame su ba. Ta yi baki, ta rame sosai. Munira na bakin ƙoƙarinta amma Zara ba ta cin abinci. Yau tun da safe Khalid ya shigo asibitin cikin shirin shi na zuwa ofis. Kayan breakfast ɗinsu ya ajiye sannan ya gaida Munira. Ta amsa muryanta a sanyaye don al'amarin Zara ya fara bata tsoro. Ya ce ya mai jiki? Ta ce ga ta nan. Jin amsar ya sa ya kalli Zara. Kanta ba bandeji, ta yi baki, ta rame shine abin da ya bashi tsoro. Yana ganin zaman asibitin ma wahala ne. Ya fita ya je ofis ɗin doktan da ke duba ta. Bayan sun gaisa ya ce masa, "Na ga ciwon Zara ya warke sosai. Za mu koma gida, daga nan za mu ci gaba da kula da ita." Likitan ya girgiza masa kai ya ce, "Tabbas ciwon ta ya warke, amma still ba ta da lafiya, tana buƙatar kulawar likitoci. BP ɗinta ya hau high, sannan tana da ulcer." Gaban Khalid ya faɗi jin BP ɗinta, yana cikin damuwa ya ce, "Likita, bayan wannan ba wata matsala?" Likitan ya ce, "Eh, idan har BP ɗinta ya sauka, ta kuma ci abinci, to za mu sallame ku." Hankalin Khalid a tashe ya ce, "Na gode." Ya miƙa masa hannu suka yi musabaha. Ya tashi ya fita, yana cikin ruɗewa da tsoron wani abu ya samu Zarar shi. Don tabbas ya san ya damu da ita tunda ta faɗi cewa tana son sa. Kullum tunanin shi shine bayi da lafiya, dalilin kaɗai da ke hana sa amsar soyayyarta. Ya buɗe ƙofar ɗakin da sauri, ya yi tozali da ita tana kwance. Ya bi jikinta da kallo yana ganin raman da ta yi. Cikin ruɗe ya ƙarasa cikin ɗakin, ya zo bakin gadon bai ko tsaya kallon Munira da ke zaune ba, ya fara haɗa ruwan ti.
Jin ƙamshin shi da motsin shi ne yasa Zara buɗe ido ta kalle shi. Ta ga abin da yake yi, fatanta a ce ita zai bawa. Tana cike da son ya nuna mata damuwarsa da kuma kulawa. Ya gama haɗa tea ɗin, ya juyo gare ta cikin sanyin murya ya ce, "Zara, tashi." Ta kalle shi suka yi four eyes, idanunta suka ciko da hawaye, ta yunkura ta tashi zaune. Ya zauna a gefenta ya buɗe ledan biredi. Ya ɗebo yana mata faɗa yake cewa, "Sai ki zauna yunwa ta kashe ki? An faɗa miki ba mu son rayuwanki ne?" Wani ɗan karen daɗi ne mamaye zuciyarta, hawayen farin ciki suka fara sauka akan kumatunta. Ta kafe fuskar shi da kallo. Ya ɗebo biredin ya kai bakinta ba tare da ya kalli ƙwayar idanunta ba. Tana kallon shi ta buɗe bakinta. Bayan ta gutsuri biredin kaɗan, ya ɗaura mata kwaf a bakinta ta ɗan kurɓa kaɗan. Sannan sai ta fara taunawa sannan a hankali. Ya ɗan kalle ta, ya ɗauke ido, yana jin tausayinta ya ce, "Ki daina sa damuwa a ranki Zara. Dubi duk yadda kika bi kika rame, me yasa baki tausayawa kanki ne?" Munira ta yi murmushi, tana kallon zallar so da tausayinta a tare da shi, ta tashi ta fita. Shi kuwa gaba ɗaya ƙwaƙwalwar shi ma ta manta da ita. Burin shi kawai za ta ci abinci. Ga ulcer, ga BP, kai akwai gagarumin matsala. Yana ta bata tea ɗin tana kallon shi, tana sha a hankali ta ce, "Daddy, ka yafe min, ba zan sake ba." Ya dago ya kalle ta, ya kalli ƙwayan idanunta mai cike da rauni da damuwa. Ya yamutse fuska tare da cewa, "Idan kin kwantar da hankalinki, kina cin abinci, na yafe miki." Hawaye suka ziraro mata, yayi tsaye yana kallon fuskanta. Idanunta ƙasa ta ce, "Daddy, ina, ina, ina." Kasa ƙarasawa ta yi, ta rufe fuskanta ta saki kuka har numfashinta na ɗaukewa. Cikin zallan tausayinta, ya janyo ta jikin shi, ya rungume ta a tsadadden ƙirjinsa. Zara ta kwantar da kai a jikinsa tana ci gaba da kuka. Zuciyarsa yana masa raɗaɗi ya ce, "Enough, na sani kina sona, and ni ma ina son ki." Wata zinariyar kibiya mai narkar da zuciya ta soki heart ɗin Zara. Ta sauke wata ajiyar zuciya ta ƙara shigewa jikinsa tana hawayen farin ciki. Khalid bai san sanda ya tsinci kanshi yana yi wa silky hair ɗinta kiss ba. Ya limshe idonsa yana jin santa a cikin zuciyar shi. Bai taɓa samun kusanci da kowace mace ba fiye da ita. Haka bai shaƙu da kowace ba fiye da ita bayan Munira. Bai damu da kowace ba sai ita. He is surely in love with her. A hankali ya ce, "Ba na son zaman ki a asibitin nan, ba na jin daɗi. Ki warke haka nan mu koma gida." Zara na jin ta warke ta ce, "I love you, Daddy. I really do." Hawayen jin daɗi na zubar mata. Yadda ya share ta, ba ta yi tunanin zai furta mata hakan ba ko kusa. Munira na waje, ta ji shirin ya yi yawa, tun 8 har rana ta garanya gari, amma Khalid bai fito ba. Ta tashi daga inda take zaune, ta tura ƙofar ɗakin ta shiga, sai ganin shi ta yi rungume da Zara. Ta shiga tana ɗan murmushi ta ce, "Wai ka fasa fita aikin ne?" Suka saki junansu da sauri, ya tashi yana shafar gefe-gefen fuskansa ya fita. Munira ta bi bayan shi da kallo, kamar ba shi ne ke ta shan kamshi ba. Ta ƙarasa bakin gadon ta zauna, tana kallon Zara. Zara kuwa tana nan zaune, ta sinne kai. Tana murmushi ta ce, "Su Zara an samu sauƙi ko?" Zara na murmushi ta ɗage kafaɗa ta rufe fuskanta. Munira ta yi dariya, ta girgiza kai tana jin sa'ida, domin ita ma ta shiga damuwa. Tun da Khalid ta fita aiki yake jin sa wasai, da ya tuno da moment ɗinsu sai ya yi murmushi shi kaɗai. Har azahar ya gama sallah sannan ya wuce special restaurant ya yi musu take away. Da kuma sauran kayan baking ya nufo asibiti. Yana jin nauyin Munira don ya ji kunya sosai ɗazun. Bayan ya yi fakin ya ɗauki ledojin ya nufi ciki. Yana zuwa ya buɗe ɗakin tare da yin sallama. Munira na zaune akan kafet tana jan tasbih. Ta ɗago tana kallon shi ta amsa. Ya ƙarasa yana kallon gadon wayan ba Zara. Ya ajiye ledojin ya jingina da bango ya yi tsaye. Munira na bin shi da kallo ta ce, "Me kake jira? Tunda ka kawo abin da ya kawo ka sai ka tafi ai." Ya kalle ta ya ɗan yi murmushi ya ce, "A yi haƙuri mama." Ta watsa mai harara tana ɗan murmushi ta ci gaba da laziminta. Zara na wanka a toilet. Tana gamawa ta buɗe ƙofar ta fito. Ɗaure da towel a jikinta ƙarami. Ta fito idanunta suka haɗu da nashi sai ta yi maza ta juya ta koma ciki. Abun nata sai ya bashi dariya, ya bi ƙofar toilet ɗin da kallo. Munira ta ce, "Ka tafi tunda ka ganta, ta samu ta shirya ta yi sallah, an jima idan kun taso daga aiki sai ka dawo ka ƙara ganinta, hankalinka ya ƙara kwanciya." Wani ta kalli Munira yana ‘yar dariya ya ce, "Mama." Ai dariya kaɗan ta ce, "To na ga kai ma ka ɗan dawo hayyacinka, ai gara ka dawo, na fi son ka ƙara samun kwanciyar hankalin." Bai ce mata komai ba, ya nufi ƙofan yana dariyar maganarta. Har ya shiga mota yana driving, yana sakin murmushi maganar na Munira. Zara na jin ya fita, ta fito ta fara saka kayanta. Don kan kunya ya hana ta cin abinci.
Ya sanya Munira bata zaulaye ta ba. Sai ga Zara ta zauna ta zuba abinci tana ci da kanta. Bai dawo da maraice ba saboda nauyin maganar Munira. Sai bayan Isha ya shigo, Munira ta tashi ta fita kamar za ta je wani wurin. Yana ta kallon Zara da ke ta murmushi kanta ƙasa ya ce, "Baby, ya jikin?" Zara ta rufe idonta da hannu ɗaya tana jin kunya da kuma daɗin sunan a lokaci ɗaya. Ya ce, "Baby, asibitin nan ba daɗin zama a cikinta ko?" Ta ki ba sa amsa, ta fara wasa da yatsun hannunta. Ya yi murmushi ya ce, "Kin ci abinci ɗazun?" Ta ɗaga mai kai ya ce, "Yanzu kin san meye na siyo miki?" Ta girgiza masa kai. Ya ɗauko ledan tsire ya buɗe gabanta ya ce, "Na san za ki ci." Ta kalle shi tana sakin sassanyen murmushi ta ce, "Na gode, Daddy." Ya yi murmushin jin ta kira shi da daɗin kuma. Ta sa hannu ta ɗauko tsinke ɗaya ta fara ci tana jin daɗin naman sosai. Ya fiddo wayar shi yana latsawa, yana ɗan kallonta, yana kallon yadda ta dage tana cin naman. Munira ta ji shiru, ya ƙi fitowa, ta koma ɗakin ta samu Zara na cin namanta. Ta kalle shi ta ce, "Sai da safe, dare yayi, ina son ɗiyata ta yi bacci." Ya kalle ta yana dariya ya ce, "Mama, yanzu na shigo fa." Ta ce, "Eh, ka tashi ka ba mu wuri." Yana murmushi ya ce, "Mama, dan Allah a yi min haƙuri haka nan, mun daidaita." Ta yi murmushi, ta ce ta zauna ta sa hannunta tana cin tsiren ta kalle shi ta ce, "Ka ci abincin ne?" Ya girgiza mata kai, ta ce, "Join us." Ya kalli Zara, ya saka hannu ya ɗauka ya fara ci. Suna ci suna fira har kusan ƙarfe 10 sannan ya tafi. Bayan ya koma gida ya kwanta, babu abin da idanun shi ke hango masa sai Zara. Zuciyar shi na jin ƙaunarta, yana ta murmushi, bacci mai daɗi ya ɗauke shi. Bayan kwana 4 aka sallami Zara, ta warke sumul suka koma gida cikin farin ciki. Zara wata kunyan Munira ne ta rinƙa yi, tana ganin ta a matsayin surkarta. Har shi wata sabuwar kunyar shi ne take ji. Bayan kwana 2 da dawowarta, kullum dare Munira tana ba su wuri. Ba su wurin take don su ji daɗin hirarsu. Tana matuƙar son abun ya kasance. Yau ma hakan ne, bayan ta ɗan yi kallo ta shige ciki. Zara na zaune kujerar da take nesa da shi ya kalle ta ya ce, "Baby, dawo nan." Ya nuna mata kusa da shi. Ta kalli inda ya nuna mata kusa da shi ɗin, tana jin kunya ta tashi, ta koma ƙasa ta zauna. Ya yi murmushi ya ce, "Yaushe za ki koma school? Kusan 2 weeks kenan baki je ba." A hankali ta ce, "Gobe." Ya ce, "Okay, ni bari na kwanta." Ya tashi tsaye. Ta kalle shi ta ce, "Daddy, tun yanzu?" Ya kalle ta, ta kalli agogo tana duba time. Ya yi murmushi ya ce, "Labarin me zaki bani?" Ta ce, "Kallo za mu yi." Ya ce, "Ki yi ke kaɗai, sai da safe." Ta miƙe ita ma ta ce, "To." Ya yi murmushi ya ce, "Kin fasa kallon?" Ta ɗaga mai kai. Ya ce, "Okay." Ya koma ya zauna yana kallon TV. Ita ma ta koma ta zauna. Ya kalle ta yi dariya ya ce, "Kin ganki ko?" Tana dariya ta ce, "Wallahi Daddy, kallon babu daɗi idan baka kusa." Ya yi shiru yana kallon TV, yana ganin yarintarta. Ya ƙara kallonta sannan ya ci gaba da kallon nasa. Washe gari da safe ta fito, cikin shirin uniform ɗinta sun yi mata kyau sosai. Tana sakin murmushi suka yi breakfast, suka ɗauki hanyar school ɗin. Tana ta kallon titi ta tuno last da ya ɗauko ta, da kuma yadda suka yi da shi a wancan lokacin. Ta juyo da kai ta kalle shi. Yana driving ya ce, "Ya aka yi, baby?" Ta yi murmushi ta ce, "Ka yi kyau." Ya yi murmushi. Zara na bashi mamaki wani lokaci ya ce, "Na gode." Da ya ajiye ta sai ya ɗauko kuɗi mai yawa ya miƙa mata ko tana son wani abu, sannan ya tafi. Soyayya suke mai ƙayatarwa da shiga zuciya. Abubuwansu yana burge Munira. Wata rana da maraice ya dawo aiki, Zara kuma tana school. Ta kira shi ya zo ya zauna. Munira ta ce, "Khalid, tunda Zara ta kusan gama school ɗinta, ina ga abin da zai fi kyau shine a yi maganar aurenku da Zara. Tana gama school ɗinta sai a ɗaura." Ya kalle ta yi murmushi, duk da yana son ta, shi dai har yau gani yake bata dace da shi ba. Ta ci gaba da cewa, "Zan je na samu kawunka su je su tambayo maka aurenta. Idan har sun amince sai a saka rana." Zuciyar shi sanyaye ya ce, "To mama, na gode sosai." Ya tashi ya yi wucewansa cikin ɗaki. Bayan kwana 2, ta je ta samu kawunsu akan magana. Ya ce zai samu lokaci su tafi. Bayan sati 2 da magana, suka tafi ƙauyen su Zara tare da su baki ɗayansu. Bayan an tarbe su sun huta, kawun su Khalid ya sanar da kawu Habu abin da yake tafi da su. Kawu Habu ya ji daɗi sosai ya ce, "Ai komai na Allah ne, idan ya so sai ya halicci mutum baki a cikin Turawa. Abubuwa na tafiya ne yanda Allah ya tsara. Ba mu da matsala da ciwon Alhaji, domin haka Allah yake son ganin shi. Na yi matuƙar jin daɗi na yadda kuka amince za ta zamo surkanku bayan duk taimakon da kuka yi mana. Na ɓaci Zara har abada, fata na Allah ya ba su zaman lafiya da zuriya ɗayi ba. Wallahi Alhaji, ko da a cikin yarana ne ya gani yana so zan ɓaci. Bare kuma Zara da ya riƙe ta ya ɗauki ɗawainiyar rayuwanta.
Ai mu ba mu da abin da za mu biya shi da ci, sai dai mu yi masa addu'a. Sukawun Khalid sun ji daɗin zancen shi sosai suka ce, "Mun gode, Allah ya bar zumunci. Insha Allah za mu dawo domin kawo kuɗin aurenta." Habu ya girgiza kai ya ce, "Ai mu da ku duk ɗaya ne. Na ɓaci Zara kyauta, ba na buƙatan komai, har sadaki ni zan biya mici. Ai na ji daɗi sosai, Zara ta ci gaba da zama da ku har ƙarshen rayuwanta." Su kawo suka yi ta godiya. Kawu Habuku ya yi ta hidima da su har washe gari, sannan suka taho bayan an tsaida ranar bikinsu nan da wata 3 bayan ta yi kandi kenan. Khalid, Zara, Munira ba za ka gane wanda ya farin ciki a cikinsu ba, domin dukkansu suna son abin sosai. Bari mu leƙa Indiya, Larisu bana bana haka yake. To a can kuma idan muka leƙa Indiya, Walid karatu suke babu gaggautawa, domin final exam ɗinsu yana gabato su. Ya dage sosai domin burin shi yana samun aiki a ɗaura auren shi da Zara. Bai taɓa kawo cewa za ta ce ba ta son shi ba. Nan bai taɓa kawo tunanin cewa wani zai riga shi ba, ko wani abu can daban. Abin da yake ji dai, Zara tashi ce, mallakinsa ce, shi kaɗai. A kowace school akwai love birds wanda suka tsunduma cikin soyayya sosai matsinaciya. Su ne suka fito da salon rubutu na masoyiyarka a jikinka da tattoo don nuna mata cewa tana zuciyarka har abada. Hamid da yanzu ya nitsu bayan ya samu da ƙyar ya ɓamɓare Angelina daga jikinsa. Yarinyar shi Husna kawai yake tunani. Ya kalli Walid da ke karatu ya ce, "Gaskiya dole na je a rambaɗa min sunan Husna. Kai ma ya kamata ka je a rubuta maka Zara in dai da gaske kake soyayyarta." Walid ya ɗago kai yana murmushi ya ce, "To miye zan je a yi min." Hamid ya zaro ido ya ce, "Da gaske?" Walid ya ce, "Kai da ƙarya kake, ba za ka je a rubuta maka Husnar ba?" Hamid ya ce, "Cap, idan kuma ban same ta ba fa, sai na yi ta kallon bakin ciki?" Walid ya ce, "Oh, sorry, ni zan je domin Zara ta wace babu kokonto." Hamid na dariya ya ce, "Allah ya ba da sa'a." Walid ya rufe littafin ya ja shi, sannan ya ce, "Mu je ka gani." Suka isa wurin mai yin tattoo ɗin, Walid ya sanya rigansa armless ya miƙa hannu. Mai tattoo ya kalli damtsen shi ya ce, "Kya hai? Her name?" Walid ya ce, "Star. Draw a shining star on." Mai tattoo ya dage zana masa dalleriyar tauraruwa a damtse. Hamid na gefe yana kallon shi da mamaki. Bai yi tunanin da gaske yake ba, ya tabbatar da soyayyar Zara a jinin Walid yake. Baya jin soyayyar da Walid ke yi wa Zara za ta fita wata rana ko da wani hali. Ana gamawa, Walid ya kalli Hamid yana murmushi ya ce, "Saura kai." Hamid ya yi dariya ya ce, "Idan an ɗaura zan je a rubuta." Walid ya yi murmushi ya biya mai tattoo ɗin, suka koma hostel. Duk lokacin da ya kalli star ɗin wani farin ciki yake tsintan kansa a ciki. Wani abun ma sai lokacin da Zara ta zamo jikinsa, lokacin da ta kasance tasa tana kusa da shi a kowane lokaci. Ba daɗewa su Zara suka fara zana SSCE. 2 months suka gama. Ranar da suka yi final sun sha hotuna da friends ɗinta. Khalid ya zo ɗaukar ta. Ta nufo motar tana murmushi, shi kuwa ya ƙure ta da ido yana jin matsanaciyar ƙaunarta. Ta buɗe motar ta shiga, ta kalle shi tana murmushi. Ya yi ƙayataccen murmushi ya ce, "Congrats amaryata, ina taya ki farin ciki kin kammala school." Ta ce, "Thank you daddy, na gode sosai." Ya yi murmushi ya tada motar, yana tafiya da ita a slow, duk rabin hankalinsa na wurinta, yanayinta da tsarin halittanta, dole kowane ɗa namiji mai lafiya ya yi sha'awarta. Tana ta murmushi ta kalle shi ta ce, "Daddy, ina kyautata? Na yi zaton ina shigowa za ka danƙa min kyauta, ka nuna min ka taya ni murna." Yana mata wani kallon sha'awa ya ce, "Bayan zuciyata da na mallaka miki, har wata kyauta kuma kike so daban?" Ta yi dariya tana jin kunya ta ce, "Daddy, yau fa na yi kandi, kyautar zuciya kuma ai ni ce na fara baka tawa." Ta karasa tana ɓoye fuskanta. Ya bi ta da kallo yana murmushi ya fiddo wata leda ya ce, "To dama na taho da ita, ai dole ne miki special kyauta." Ta jiyo tana murmushi ta kalle shi, ta amshi bakan ledan, ya mai da hankalin shi kan titi yana dariya ciki-ciki. Zara na murna ta buɗe ledan, sannan sai ta ga wata leda daban. Ta ɗago ta sama da sauri. Abin da ta gani ne ya sa ta ta saki ledan a tsorace. Ta rinƙa bin ledan da kallo, an rubuta Lady Kiya a jikin ledan pad ɗin. Walid ya fara dariya yana kallon ta. Bata kalle shi ba, ta juyar da kanta ga window, ta ƙara ƙurewa sosai tana jin kunya. Khalid yana dariya ya ce, "Sorry, sorry, I'm teasing you." Ta yi mishi shiru, bata kalle shi ba. Yana driving ya jawo ledan sauran pad ɗin da ke ciki. Da wanda ya fito ya ajiye a saman seat ya ci gaba da driving ɗinsa. Motar ta yi shiru, gaba ɗaya ya gama bata kunya. Wani lokacin tana mamakin kalamansa da abubuwan da yake yi mata. Ya kalle ta yana murmushi a hankali ya ce, "Mama ce ce in siyo miki pad, shi yasa na baki tun anan." Ta kalle shi tana turo baki. Ta ɗan yi murmushi sannan ta sunkuyar da kanta.
Suna isa gida, za ta buɗe ƙofa ya ce, "Ɗauki abinki ki tafi da shi." Tana jin mugun kunya, ta ruga da gudu cikin gida. Yayi yar dariya ya ɗauki ledan ya nufi ciki. Bai same ta a falo ba, ya zauna ya ba wa Munira ledan. Tana zaune ta kwala mata kira ta fito tana sunne kai. Munira ta miƙa mata ledan. Zara ta yi saurin ƙyallar idonta a kan shi. Dariya ta kama Khalid ya juya kai yana gimtsewa. Amsa tana jin kamar ta yi kuka, ta juya ciki. Munira ko bata damu ba, saboda dama can tana aikin shi siyowa. Yanzu ko dama bata damu ba da kiran Zara da ta yi a gaban shi, saboda shi ne mijinta. Iyakar kunya Zara ta ji shi. Suna gama yin abincin rana ta ce yunwa take ji ta ci nata. Bayan ya dawo suka zauna a dining su kaɗai. Ya kalli Munira ya ce, "Mama, ina Zara? Ba ta cin abincin ne?" Tana cin abincin da ta ce, ta ce yunwa take ji ta ci nata, tana ɗakinta a kwance. Ya yi murmushi ya ɗauki spoon ya fara cin abincinsa. Da dare, dole ta zazzana ta ci abinci, amma ko sau ɗaya ba ta yadda sun haɗa ido ba. Suka gama cin abincin suka ɗan yi fira, Munira ta koma ɗaki. Suna zaune su kaɗai yana murmushi ya ce, "Baby, ayi wa Daddy haƙuri." Ta ɗan harare shi tana turo lips ɗinta ta mai da kanta ƙasa. Ya tashi ya fita ya dawo, ɗauke da wani kwali. Ya buɗe, ya fiddo wata haɗaɗɗiyar waya mai tsada tana ta satan kallon shi. Ya gama haɗa wayar sannan ya kunna ya ce, "Ga special kyautar Daddy," ya miƙa mata. Tana farin cikin jin tata ce. Ta kalli wayar, ta yi saurin miƙa hannu ta amsa. Tana jujjuyawa tana farin ciki ta kalle shi ta ce, "Na gode sosai Daddy, shi yasa nake son ka sosai." Yayi murmushi ya ce, "Ki duba namba ɗina da ta son da ta mama ne kaɗai a ciki. Na yi saving tawa da Sweet Daddy, hakan yayi?" Tana murmushi ta ɗaga masa kai ta ce, "Thanks, thank you Daddy, na ji daɗin wannan kyautan sosai." Yayi murmushi ya ce, "Good night." Ya tashi ya shige ɗaki. Tana zaune, tana juya wayar, tana jin ta kamar rai. Ta shiga messages ta fara typing kamar haka. "Ever since you walked into my life, I have been smiling. There hasn't been a day when I have gone to sleep with a frown on my face. And it is all because of you, Daddy. I am glad that you came into my life. Thanks for all the happiness that you gave me. I love you." Ta saki murmushi bayan ta tura mai, ta shige ɗaki tana murna. Ta samu Munira zaune a kan gado tana duba littafin addu'o'i. Ta zauna a bakin gadon tana murna ta ce, "Mama, Daddy ya siya min waya." Ta miƙa mata wayar. Munira ta amsa ta kalla ta ce, "Mai kyau kuwa, Daddy ya kyauta." Zara ta amshi wayar tana farin ciki ta ci gaba da latsawa. Khalid wanka yayi ya fito yana annashuwa. Yayi shirin bacci ya hau kan gado. Ya ɗauki wayarsa sai ya ga text ɗinta. Yayi murmushi ya shiga ya fara karanta text ɗin. Zuciyar shi yana ƙara narkewa da santa. Ya maimaita saƙon ya fi sau 10 yana ta murmushin jin daɗi. Sannan sai ya maida mata da reply kaman haka. "The simple three words, I love you, will never express how much I love you. My love for you is so deep that I feel I love you more than I love myself." Lokacin da Zara ta ga saƙon sai da zuciyarta ta daina aiki na ɗan saƙon saboda tsananin daɗin da ta ji. Suka ci gaba da tura text sai da dare ya raba sannan suka kwanta rungume da wayoyinsu. Daga nan sabuwar soyayyan handset ta tashi. Ko suna cin abinci ma suna ture-ture. Munira da ta lura ta yi tunani babu amfani zama haka nan. Tunda ta gama makaranta gara a yi bikin a huta. Ran weekend ba su da aiki yana zaune a gida, domin daga aiki sai gida baya zuwa ko'ina. Munira ta shigo ta same shi ta ce, "Ka shirya ka je wurin kawunka, na masa magana za a rage wata guda na bikinku. Domin na ga gaba ɗayanku a ƙagare kuke." Ya san koyar da kai yana murmushi. Ta yi murmushi ta ce, "Ka shirya ku je ka sanar da ‘yan uwanta. Idan sun amince shi kenan. Ai kana da shirye-shiryen bikin ko?" Ya yi murmushi ya ce, "Dama ina son gobe mu je ku ga gidan. An sa komai amma yanzu sai mun dawo." Munira ta yi murmushi ta ce, "Allah ya sa alheri, ya ba ku zaman lafiya da zuri'a masu yawa da albarka, waɗanda za su yi alfahari da kai, kuma kai ma ka yi alfahari da su kamar yadda nake yi da kai." Khalid kan murmushi kawai yake, bai ce amin ba har ta fita. Washe gari suka je, suka Wahabu suka yi na'am da hakan, domin ya riga ya mallaka musu ita saboda sun cancanci hakan. Suka dawo suka ci gaba da shirye-shiryensu. Ranar Friday ya ɗauke su, suka tafi wani tanƙamemen gida mai kyau da tsaruwa. Zara kallon gidan kawai take yi, wai nata, a ciki za ta yi rayuwa. Ta kalle shi suka haɗa ido suka sakarwa junansu murmushi, tana matuƙar jin daɗi. Suka gama zagaye gidan, Munira ta Allah ya sanya alkhairi suka koma gida. Daga nan aka ci gaba da shirye-shiryen bikin, Munira ke gyara Zara ciki da waje suna ta ɗaukin zuwan rana. To masu sauraro, a nan zan dakata domin in ba ku dama kuma ku je ku ɗinka anko ɗinku, ni ma kafin nan zan je wajen tela na in karɓo nawa anko ɗin in matso da shi kusa, domin wannan bikin da za a yi bai kamata a ce ba ma kusa ba. Ku tattara gaba ɗayan mu je mu haɗu a can. To a nan zan dakata.
Mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allahu. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.